أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على نعمه الظاهرة والباطنة قديما وحديثا، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna farawa da cewa alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna miƙa dukkan cikakkiyar godiya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin yardarsa da kuma rahamarsa da tausayinsa da kuma amincewarsa ya ba mu dama da ikon a tsayuwa ko kuma kafuwa a daidai wannan lokaci mai albarka, wanda muna ma iya cewa muna yammaci ne ko kuma muna yini ne na ranar wace rana arama? Ranar Alhamis. Wannan rana mai albarka rana ce ta nuna farin ciki da kuma jin daɗi ga dukkan wani masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ke faɗin wannan duniya mai albarka. Lallai alhamdulillahi, alhamdulillah, alhamdulillah, muna godiya ga Allah. A yau babbar kotun Najeriya, a ɗaya daga cikin manyan kotu a Najeriya, kotu wato ainihin ta da ke jihar Kano, ta yanke hukunci wa zindiki kuma maƙaryaci masharranci wanda bai da aiki sai ɓata sahabban annabi, sai yin suka ga annabi da sahabbansa da ma shi kan kanshi manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam, wanda cikin taimakon Allah ina ga minti 43 da ya wuce wata kotu, babbar kotun musulunci a jihar Kano, ta yanke wa shi Abdul Jabbar Nasiru Kabara hukunci na kisa ta hanyar rataya bayan da kotun ta sami shaidu na laifin da ya aikata ko kuma ake zargin ya aikata na kalaman rashin tarbiyya da rashin ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kotu ta yanke hukuncin kisa na ta hanyar ɗaurin rai da rai, wanda labarin yana kan BBC minti 43 da ya wuce yanzu haka da ɗora shi. Muna dawowa a zahar sai muka ga wannan labari, wanda labari ne na faranta rai ƙwarai da gaske. To saƙon da nake son isarwa na farko, addu'a wa jami'o'i da kuma shugabanni. Wannan ƙoƙari da kotu ta yi, ta yi iya abin da za ta iya yi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba hukumomi da gwamnati ikon zartar da wannan hukunci. Wannan hukunci dama dai shine ya dace a musulunci, kuma shine hukuncin da wato ainihin ya zo a musulunce. Kuma idan da a ce hukumomi suna ɗaukar irin wannan matakin ga duk wanda ya ɓatanci ga annabi, to wallahi da ba za a sake samun wani ya yi ba. Amma rashin ɗaukar doka da rashin ɗaukar hukunci shi yasa har a samu har cikin malamai da masu da'awar son annabi ta ƙarya su fito suna ire-iren waɗannan abubuwa. To wannan yasa ya zama wajibi, kuma muna kira ga gwamnati ta tashi tsaye tsayin daka, ta ga ta yi iya yadda za ta yi wajen wato ainihin an tabbatar da wannan hukunci yadda kotu taka zartar, taka ba da shaidar cewa ya cancanci wannan hukunci, ga kuma hukuncin da ya cancance shi. To muna roƙon a tsayu a tabbatar da an yi ɗau wannan mataki na an kashe shi ta hanyar da ya dace, ta wannan hanya na wato ainihin rataya. Muna roƙon wannan da gwamnati, musamman gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Duk abin da ya kamata wannan gwamnati ta yi, tsakani da Allah ta yi ƙoƙari, kuma ko ka ƙi ko ka so sai ka jinjina ma gwamna wato ainihin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ya yi ƙoƙarin duk da ya kamata a ce ya yi a matsayin shi na musulmi, a matsayin shi na masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ya ba da dukkan gudunmawar da ya kamata ya bayar. To muna roƙon Allah ya taimake shi, Allah ya ƙara masa nasara, kuma Allah ya ba shi ikon zartar da wannan hukunci shi ma da aka yi a yau. Ɓangare na biyu shine wannan sai ya zama gani ga wane ya ishi wani tsoron Allah. Ba shi kaɗai ba ne, akwai guraren da ya faru da yawa, ire-iren guraren maulidi da ake yi.
Ana yin kalamai na rashin ladabi wa manzon Allah, na rashin tarbiyya. Akwai waɗanda suke ganin abin da suke yi ko annabi ya hana sai sun yi. Wannan ma rashin ladabi ne kuma rashin tarbiyya ne. Duk ya kamata a kama su a hukunta su. Akwai waɗanda suke ganin akan Inyas za su iya taka koma waye, ko da annabi ma za su iya taka shi. Waɗanda ma ya kamata a nemo su su ma a zartar musu da irin wannan hukunci. Suna nan da yawa da sunan son annabi suna wa wato ainihin suna wa annabi ganganci da rashin ladabi da rashin tarbiyya cikin maganganunsu da ayyukansu. To muna roƙon Allah ya sa wannan ya zama dalilin da zai sa shiryarsu. In kuma ba su shiryu ba, to dai sun gani inda wato ainihin kowa yake karewa. To don haka abin da muke magana a nan shine wajibi kowane malami da kowace ƙungiya ta kula da irin harshen da za ta riƙa amfani da shi wajen magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da irin ladabin da ya dace su yi, da irin maganganun da suka ya kamata su yi. Wannan abu ne da ya kamata wato kowane wato ainihin mai magana ya san me zai riƙa faɗa. Kuma ba zai yiwu ba su mabiya a zo da magana aƙida magabatanmu ba su san wannan abun ba, ba su rayu a kan shi ba, duk sun karantar da addinin nan lafiya lau. Waɗannan littattafan na musulunci, Bukhari da Muslim da sauransu, sun karantar lafiya lau, ba su ga wannan aibu ba. Sai yau kawai wani ɗan tamore sai ya zo ya ce wai ba akan daidai suke ba, a akan kuskure suke. Wato ainihin shi ya gano wani abu da uban shi bai gano ba, shi ya gano wani abu da malaman shi ba su gano ba, shi ya gano wani abu da duk Najeriya ba wanda ya gano sai shi. To kaga yanzu dai Allah ya saka ma Imam Bukhari, Allah ya saka ma Imam Muslim, sun rubuta waɗannan littafan ne don sauye su ga manzon Allah, don ɗaukaka darajar manzon Allah, don nuna wato ainihin ƙaunarsu da muradinsu da tabbatarwarsu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma an samu shi wannan maƙaryaci ɗan iska ya zo yana cin mutuncinsu, yana aibata su. To yau gashi nan ba sa raye, Allah ya ɗau da wato ainihin fansa a kansu. Wa kafa Allahu almu'minina alqital kenan. Allah ya karewa, ya isar wa mu'minai game da yaƙarsu da ake yi. Ashe ya nuna Sahihul Bukhari ingantaccen littafi ne, Muslim ingantaccen littafi ne, da dukkan sauran littattafai da muke karantawa na hadisan nan ingantattun littattafai ne. Ba su rubuta su don zagin annabi ba, ba su rubuta su ba don cin mutuncin annabi. Kai ne ka kakaro wannan fahimtar ka ce, fassarar ka ce, ubanka ma bai fassara haka ba. Duk wani malami da ka kai karatu a gurin shi bai fassara maka haka ba. Kawai wannan zamiya ce kai kanka da ka samu, wato kuma taɓata, wanda muna roƙon Allah ya sa ta tsaya iyakai domin mabiyanka kar su shiga cikin wannan bala'i da musibar. Wannan shine roƙon da muke yi. Don haka kowa ya shiga taitayinsa. Muna ma wannan aƙidar mu ce, dukkan wani abu da mutum zai zo da shi, mu dukkaninmu mun sani cewa waɗannan littattafai an yi su ne don koyon addini, don samun hanyar da za a bauta wa Allah ta hanyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Shi yasa mu a gurin mu ma da Ahlus sunna babu bambanci tsakanin wato ainihin tsakanin musulunci da karantarwa annabi, duk abu guda ne. Dama Allah ya ga mana wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam baya magana akan son zuciyarsa, baya magana akan son ransa. Maganar shi ba komai bace illa wahayun, face wahayi ce yuha da Allah madaukakin sarki yayi masa shi. Wannan kenan. Sannan abu na biyu, mu dama a aqidar mu musulunci shine sunna, sunnar annabi ita ce musulunci. Haka Imam al-Barbahari ya faɗa a cikin littafinsa na Sharhu Sunna, shafi na 12, ya ce i'lamu annal islam huwa sunna wa sunnata hiya al-islamu. Yace ku ji da kyau, lalle musulunci ana nufin sunna, sunna ana nufin musulunci. La wala yaqumu ahaduhuma illa bil akhari, ɗaya baya tsayuwa ba ɗaya. Musulunci bai tsayuwa, bai tabbatuwa sai da sunna, sunna ba ta tsayuwa sai da musulunci. Wannan yasa sunna wata tatacciyar hanya ce ta kaiwa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki wanda annabawa suka zo da ita. Da haka babu yadda musuluncin mu zai inganta sai wannan sunnar da ta inganta. Sannan abin da ke damun 'yan jabbariya da 'yan ƙalaƙato shine ya za a ce wai magana ta inganta daga annabi, a ce an ruwaito kaza. Ai saboda ba maganar Kowa bane, ba irin maganar ka bace, magana ce ta wanda yake daraja cikin bayi sama da ta kowa. Wannan yasa dole a kiyaye maganar shi, dole a rubuta ta, dole a haddace, dole a kiyaye saboda masu amfana a gaba. Wannan yasa sai Imam Bukhari suka tsaya suka tsayu wajen tabbatar da waɗannan maganganu da rubuta su da kiyaye su da haddace su da kuma karantar da al'umma. Allah ya ƙara musu rahama, Allah ya ji kansu da rahama, Allah kuma ya saka musu da alkhairi. Wannan kotu da ta wannan hukunci, muna roƙon Allah ya ƙara mata ɗaukaka. Alƙalin da ya yanke wannan hukunci, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mai matsayi a duniya da lahira. Ya Allah, muna roƙonka wanda suka taimaka wajen wannan hukunci da wannan kotu ta fitar, Allah ka ƙara musu matsayi a duniya da lahira. Allah ka yarda da.